Assalamu alaikum. Wai ma sauraron mu, tsakanin kocin ƙungiyar Barcelona Hansi Flick da kocin ƙungiyar Real Madrid Ancelotti, wani koci ne fi tsorata a wasan da za su buga na ƙarshe na gasar Super Cup, bayan da koci Hansi Flick ya ƙi fitowa daga ɗakinsa domin yin tsare-tsare akan wasan, yayin da shi kuma Carlo Ancelotti ya sake yin wasu maganganu ga manema labarai duk akan wasan, yayin da ake sa ran ɗan wasa Jude Bellingham da kuma ɗan wasa Federico Valverde kila za su iya buga wasan. Masu sauraro, shin menene wa'annan tsare-tsaren da kociccikan suke? Ku biyo mu a cikin labaran namu. Shin ko kun san cewa ɗan wasa Karim Benzema ya yi magana akan batun sake koma ƙungiyar Real Madrid, kuma ya shawarci ɗan wasa Vinicius Junior akan batun Ballon d'Or da ɗan wasan ya rasa? Shin menene ɗan wasan Karim Benzema ya faɗa wa ɗan wasa Vinicius Junior? Yayin da muke ɗauke da rahoto akan fusatar da ɗan wasa Ronald Araujo ya yi akan ƙungiyar Barcelona bayan ƙungiyar tana ƙoƙarin muzanta shi ta hanyar ɗan wasa Jonathan Tah. Masu sauraro, duk a yau muna ɗauke da wani rahoto da ya bayyana cewa an gayyaci Vinicius Junior kotu. Shin menene dalilin da yasa aka gayyaci Vinicius Junior kotu? Wani laifi yayi ko wane irin laifi ne aka yi masa? Duk ku biyo mu a cikin labaran namu domin jin sanin abin da zai kai ɗan wasan kotu. Masu sauraro, mu dai taƙaice muku zance, muna ɗauke da rahotanni akan ƙungiyoyi kala daban-daban, sannan kuma muna ɗauke da rahotanni akan jita-jitar musayar 'yan wasa. Mai sauraro, idan wannan ne zuwan ka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararra, domin hakan zai ba mu ƙwarin gwiwa ci gaba da kawo maka labaran ƙwallon ƙafa. A nan za ku ji cewa za mu doshi ɓangaren gasar Premier League, mu ji wainar da ake toya a ɓangaren ƙungiyoyin, yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Chelsea za ta kasance a shirye domin raba hanya tare da mai tsaron bayanta Disasi idan daga cikin masu neman sa za su amince da yarjejeniyar lamani, wato yarjejeniyar aro, tare da wajibcin siyan dan wasan daga baya, yayin da a halin yanzu ƙungiyar Juventus ce kaɗai kan gaba wajen zawarcin ɗan wasan. Yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar Manchester City ta zama kan gaba wajen fafatawa don ɗaukar ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar Frankfurt Hugo Larsson. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Sweden ɗin mai kima ne sosai, kuma ana daraja shi kusan fam miliyan 70, yayin da kuma ƙungiyar Arsenal da ƙungiyar Liverpool ke zawarcin ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa kafin kwantaragin sai ya ƙare a wannan bazarar, ɗan wasan gaba na ƙungiyar Lille Jonathan David zai iya barin ƙungiyar a watan Janairu, yayin da ƙungiyar Man United da ƙungiyar West Ham United suka kasance suna zawarcin ɗan wasan. Yayin da a cewar kafar yaɗa labarai ta Brazil Globo, ƙungiyar Manchester City na ci gaba da tattauna don siyan ɗan wasa Vitor Reis. Rahoton ya nuna cewa ta yin da ƙungiyar ta City ta kai bai cimma farashin da ƙungiyar Palmeiras ta kai na euro miliyan 40 kan ɗan wasan mai shekaru 18 ba. An yi iƙirarin cewa tuni ƙungiyar City ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan, yayin da ƙungiyar Palmeiras ke son ci gaba da riƙe shi har sai an kammala gasar cin kofin duniya. Yayin da rahoto daga jaridar The Athletic ya bayyana cewa Manchester City har wa yau ta amince da cinikin ɗan wasan baya na ƙungiyar Lens, wato Abdulkadir Khusanov. Rahoton ya ce yarjejeniyar ta kai kusan euro miliyan 40, kuma ɗan wasan mai shekaru 20 na shirin sanya hannu a takarda akan yarjejeniyar farko ta shekara 4.5. Hakan kuma City na tattauna kan cinikin ɗan wasan ƙungiyar Frankfurt Umar Marmoush. Masu sauraron mu, bari mu dangana ƙungiyar Manchester United mu ji wainar da ake toya, yayin da anan za ku ji cewa ƙungiyar ta United ta yi wa ɗan wasan tsakiya Kobbie Mainoo tsadar kuɗi kusan fam miliyan 100 a daidai lokacin da abokan hamayyarta Chelsea ke zawarcinsa. A cewar ɗan jarida na jaridar The Independent, United za su iya tunanin siyar da ɗan wasan mai shekaru 19 akan kuɗi mai yawa, duk da fifikon ɗan wasan Kobbie Mainoo na ci gaba da zama a kulob ɗin na yarintarsa. Kobbie Mainoo ya kasance wani muhimmin ɓangare na tawagar United tun lokacin da Ruben Amorim ya karɓi ragamar horar da ƙungiyar a watan Nuwamba, inda ya buga wasanni 17 a dukkanin gasa a bana. Bajintar da ya yi, ciki har da bajintar da ya yi a wasan da suka tashi 2-2 da ƙungiyar Liverpool a ƙarshen makon da ya gabata, ya ɗauki hankalin ƙungiyar Chelsea. Duk da haka, United ba ta son barin Mainoo ya tafi, kuma za ta buƙaci kuɗi mai yawa idan tana tunanin siyar da shi. Dan jaridar Delaney ya bayyana cewa abin da Mainoo yake so shine ya ci gaba da zama a United, amma yanayin kuɗin club ɗin na iya tilasta musu sake tantance abubuwan da suka saka a gaba. Ana sa ran ƙungiyar ta Manchester United za ta yi fice a watan Janairu don bin ƙa'idojin kuɗi, inda aka ruwaito cewa 'yan wasa kamar Casemiro, Marcus Rashford da kuma Christian Eriksen za su iya ficewa daga ƙungiyar. Rahoton ya ci gaba da cewa United tana ba da fifiko ga ƙarfafa ƙungiyar ta Ruben Amorim tare da sabon mai tsaron baya na ɓangaren hagu a jerin abubuwan da suka saka a gaba, kuma tauraron ƙungiyar Paris Saint-Germain Nuno Mendes ya kasance zaɓin da ƙungiyar take son ɗauka. Ruben Amorim ya buƙaci Kobbie Mainoo ya ci gaba da zama a United yayin da ake raɗi-raɗi game da kwantaraginsa. Masu sauraron mu, bari kuma mu dangana ƙungiyar Barcelona ita ma mu ji wainar da ake toya, yayin da anan za ku ji cewa koci Hansi Flick ya ƙi barin ɗakin sa na hotel saboda ya mai da hankali wajen shirya wasan da Barcelona za ta yi da ƙungiyar Real Madrid a ranar Lahadi, cewa jaridar Mundo Deportivo. Hansi Flick da ya mayar da hankali ne wajen lashe kofin sa na farko tare da ƙungiyar Barcelona, kuma baya son shagala domin rasa kofin. Duk da haka, ba kowa bane mai tsanani kamar Hansi Flick, domin wasu daga cikin ma'aikatansa sun yi amfani da damar don bincike da jin daɗin abubuwan da ke cikin babban birnin na Saudi Arabia. Barcelona ta faɗa hannun ƙungiyar Real Madrid a wasan ƙarshe da ƙungiyoyin biyu za su sake haɗuwa.
A gasar Saudi Arabia a gasar cin kofin Spanish Super Cup. Yayin da shi ma dan wasan ƙungiyar ta Barcelona Inigo Martinez ba a bar sa a baya ba, inda ya bayyana cewa muna farin cikin kasancewa a wani wasan ƙarshen don samun damar lashe gasar. Muna jin daɗi da kuma kuzari na kasancewa a wasan, kuma zai iya zama kofin farko na shekarar da zamu lashe. Mun yi imani idan muka lashe kofin zai iya ba mu ƙwarin gwiwa a sauran gasannin da suka rage, cewar Inigo Martinez, inda ɗan wasan ya shaida wa jaridar Barca One a wata hira da suka yi. Dan wasan ya ci gaba da cewa muna da babban abokiyar hamayya a wasan ƙarshen, inda dole sai wata babbar dabara za ta yi tasiri. Wasan ƙarshe ne kuma shine zai kasance wasan da zamu lashe kofi. Komai na iya canzawa. Za mu yi aiki tuƙuru kuma za mu ba da komai 100%, kuma sakamakon zai nuna waɗanda za su lashe kofin. Dan wasan ya ci gaba da cewa mun san abin da ya kamata mu yi domin doke Real Madrid, kuma mun san inda za mu iya kai musu hari da za mu iya cutar da su. Muna da cikakken ƙwarin gwiwa kuma muna da 'yan wasa da yawa. Muna sa ido kan wannan gasar domin ita ce ta farko da za mu lashe. Inigo Martinez ya kasance babban ɗan wasa a Barcelona a kakar wasa ta bana, kuma ya taka rawar gani sosai a lokacin da Barcelona ta lallasa ƙungiyar Real Madrid da ci 4-0 a wasan El Clasico da suka buga a gasar ta La Liga. Yayin da anan za ku ji cewa jaridar Mundo Deportivo ta ce Barcelona ta ƙi amincewa da tayin farko da Juventus ta yi na siyan ɗan wasa Ronald Araujo a hukumance. Rahoton ya ci gaba da cewa wataƙila manufar ƙungiyar Juventus na ɗaukar ɗan wasan aro tare da zaɓin saye na dole ke Barcelona bata gamsu da shi ba, yayin da ƙungiyar ta Barcelona ke son kawai ta siyar da ɗan wasan kai tsaye. Majiyar ta ce Barcelona ba za ta siyar da Ronald Araujo ba sai dai idan ɗan wasan ya nemi barin ƙungiyar, kuma ƙungiyar ta Barcelona tana daraja ɗan wasan akan kuɗi euro miliyan 70, kuma ba za ta siyar da shi ba akan farashi kaɗan. Hukuncin ƙarshe na Ronald Araujo zai ƙayyade yadda abubuwan za su kasance. Yayin da kuma 'yar jarida Helena Condes ta jaridar COPE ta bayyana cewa Ronald Araujo ya fusata da ƙungiyar Barcelona bayan suna amfani da ƙarfinsu da dubaru wajen ɗaukar Jonathan Tah a matsayin wakili na kyauta. Har yanzu Barcelona na neman Jonathan Tah, wanda zai zama wakili na kyauta a watan Yunin shekarar 2025. Barcelona mai yiwuwa tana son ɗaukar ɗan wasan bayan na ƙasar Jamus saboda gogewarsa da yanayin jikinsa da kuma yadda yi aiki tare da kocin Barcelona Hansi Flick a ƙasar Jamus. Sai da Ronald Araujo yana ganin zuwan Jonathan Tah alama ce ta cewa zai samu takaitaccen mintunan buga wasa a cikin shekaru masu zuwa, wanda hakan ne ya sa ya ƙi sanya hannu akan yarjejeniyar tsawaita kwantaraginsa da aka masa ta yi. To magoya bayan ƙungiyar Barcelona, shin kuna ganin hasashen Ronald Araujo yayi daidai? Shin idan Barcelona ta ɗauki Jonathan Tah, hakan na nufin ɗan wasan ba zai ci gaba da samun isasshen lokacin buga wasa ba? Ku gaya mana a comment section. Yayin da a cewar jaridar Sport, ƙungiyar ta Sporting Lisbon tana daraja jagoransu na kai hari akan euro miliyan 80, kuma kulob ɗin na Catalan Barcelona na neman yin shawarwari kan farashi mai sauƙi kuma yana binciken wasu zaɓuɓɓukan 'yan wasa daban-daban. A wannan kakar Victor Gyökeres ya kasance mai ban sha'awa, wanda ya nuna ƙwazo a wasanni 29 cikin dukkanin gasa, inda ya zura ƙwallaye 31. Yayin da anan za ku ji cewa Fabrizio Romano ya bayyana cewa Barcelona ta yanke shawarar bibiyar rahotannin Marcus Rashford. Fabrizio Romano ya ce Barcelona ta nemi cikakken bayani game da yarjejeniyar da Marcus Rashford ya kulla da yiwuwar ɗaukar ɗan wasan na ƙasar Ingila a watan Janairu. An samu tuntuɓar farko tsakanin Barcelona da sansanin Rashford kan yiwuwar tafiyar ɗan wasan, sai dai ba Barcelona ce kaɗai kulob ɗin da ke sha'awar Marcus Rashford ba, saboda ƙungiyoyi da dama na sha'awar samun damar kawo shi ƙungiyar tasu. Rashford ya gaza samun tagomashi ga sabon kocin ƙungiyar United Ruben Amorim, duk da cewa har yanzu ana ɗaukar sa a matsayin babban ɗan wasa a zamanin ƙungiyar ta United. Yayin da anan za ku ji cewa 'yan wasan Bayern Munich Leroy Sane da kuma Joshua Kimmich duk sun amince su sake haɗuwa da koci Hansi Flick a Barcelona da zarar kwantaragin su ya ƙare a watan Yuni. Yayin da ƙungiyoyi da dama a gasar Saudi Pro League suna kallon 'yan wasan Barcelona biyu, Frenkie de Jong da kuma Raphinha, a matsayin waɗanda za su ci gaba da kai hari don ɗaukar su a cikin bazara. To masu sauraron mu, bari mu leƙa ɓangaren ƙungiyar Real Madrid mu ji wainar da ake toyawa. Yayin da a farko za ku ji cewa Real Madrid ta ci gaba tuntuɓar ɗan wasan baya na ƙungiyar Bayern Munich Alphonso Davies. A cewar jaridar Cadena SER, Los Blancos na da wata ganawa da wakilin Alphonso Davies da aka shirya a mako mai zuwa, yayin da suke fatan shawo kan shi ya koma ƙungiyar su a kyauta a wannan bazarar. Ƙungiyarsa ta yanzu Bayern Munich ta yi tayin kwantaragi ga Alphonso Davies, wanda har yanzu bai sanya hannu ba. A halin da ake ciki, Real Madrid ta ba Alphonso Davies kwangilar da ta kai euro miliyan 100, kuma kwantaragi ne fiye da na shekara 5. Wannan ya kai dan wasan zai dinga samun euro miliyan 20 a duk shekara na albashi. Rahoton ya ci gaba da cewa komai yanzu ya rage ga Alphonso Davies ya karɓi kwantaragin ko kuma ya ki amincewa da shi, yayin da ƙungiyar ta Real Madrid take shirin sauraron hukuncin da ɗan wasan zai yanke. A nan kuma za ku ji cewa alƙalin da ke kula da shari'ar cin zarafin wariyar launin fata da aka yi wa Vinicius Junior yayin El Clasico a watan Oktoba shekarar 2023 ya buƙaci Vinicius Junior ya ba da shaida. Majiyoyi da yawa sun tabbatar da hakan, musamman magoya bayan ƙungiyar Barcelona biyu. Ana tuhumar su da laifin cin zarafin Vinicius a lokacin wasan. Yanzu dai an Umarci Vinicius Junior da ya gurfana a gaban kotu a ranar 23 ga watan Janairun nan domin ya shaida abin da ya faru. Duk da cewa kyamarorin tsaro sun ɗauki masu laifin suna cin zarafin Vinicius Junior yayin wasan. Idan aka same su da laifi cewa tabbas magoya bayan sun zagi Vinicius Junior, to za su fuskanci hukuncin zama gidan yari, yayin da kuma an riga da an sa masa haramcin shiga filin wasa. Yayin da anan za ku ji cewa Karim Benzema, kamar yadda kuka sani, ya riga ya ziyarci takwarorinsa, ko mu ce tsofaffin takwarorinsa na ƙungiyar Real Madrid. Yanzu za mu kawo muku cikakken bayanin da Karim Benzema ya tattauna da jaridar Marca game da tattaunawar da ya yi da ɗan wasa Vinicius Junior game da ɓacin ran ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin kan rashin lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2024 da bai ba. Tsohon ɗan wasan ya ƙarfafa wa Vinicius Junior gwiwa da kada ya mai da hankali ga masu sukarsa, inda ya bayyana cewa kai ne mafi kyawun ɗan wasa a duniya, kuma wata rana tabbas zaka lashe kyautar ta Ballon d'Or. Daga nan ne ɗan wasan na ƙasar Faransa ya waiwayi hirar da suka yi da tsofaffin abokan wasan nasa bayan ziyarar da ya kai masa a yankin Jidda da ke ƙasar Saudiya, inda ya gana da tsofaffin takwarorin nasa. Benzema ya ƙara da cewa mun yi magana kamar abokai, abin ban mamaki mun fi magana game da rayuwa fiye da ƙwallon ƙafa. Tare da Vinicius Junior mun yi maganganu sosai. Dan wasan kuma da aka tambaye shi shin zai koma ƙungiyar ta Real Madrid, Karim Benzema ya shaida wa manema labarai cewa ina fatan zan dawo ƙungiyar ta Real Madrid wata rana, amma dole ne mu tambayi Florentino Perez domin shine kaɗai ke da alhakin komai. Kamar yadda kuka sani da an hango Karim Benzema yana gana da tsofaffin 'yan wasansa na ƙungiyar Real Madrid dab da wasan kusa na ƙarshe da suka doka da ƙungiyar Mallorca. Hotunan sun yi kyau sosai yayin da hotunan suke ta yawo a kafar yada zumunta, yayin da Benzema ya sake haɗuwa da abokan wasan nasa. Sai dai da wuya Benzema ya yi tunanin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a matsayin ɗan wasa. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Faransa na iya koma Real Madrid a fannoni da yawa, yayin da ake tunanin zai iya koma ƙungiyar a matsayin jakada. A nan kuma za ku ji cewa Carlo Ancelotti ya yi magana game da wasan ƙarshe na cin kofin Spanish Super Cup da za su yi da ƙungiyar Barcelona, inda ya jaddada shirin sa da shirin ƙungiyar tasa. Ancelotti ya bayyana cewa mun shirya tsab akan wasan, kuma kada a zarge mu bayan wasan saboda ba za mu iya hasashen sakamakon da za mu samu ba. Abin da za mu iya sarrafawa shine yadda ake taka leda a wasan, kuma ina da yakinin cewa gobe za mu gabatar da komai a kyau, cewar Carlo Ancelotti. Kocin na ƙungiyar Real Madrid ya amince da ƙalubalen da abokan hamayyar su ke fuskanta. Ancelotti ya ƙara da cewa Barcelona abokiyar hamayya ce mai tarihi, kuma wasannin da muke yi da su suna da matuƙar wahala da gasa sosai. Hakan a bayyane yake a gare mu da kuma a gare su. Ancelotti ya ci gaba da kyautata hangen nesansa duk da rashin tabbas akan wasan, inda ya bayyana cewa idan muka yi rashin nasara a gobe, kakar wasa za ta ci gaba da gudana, kuma wasan ƙarshe ne, kuma muna tunani mai kyau, amma ina sanar da cewa a ƙwallon ƙafa komai zai iya faruwa, musamman idan abokiyar hamayyar mu ta kasance tana da ƙarfi sosai kamar Barcelona. To masu sauraron mu, da wannan muke cewa shin tsakanin Hansi Flick da koci Carlo Ancelotti, wani koci ne ya tsorata? Yanzu ku danganta rahoton da muka kawo muku dangane da Hansi Flick da kuma wannan rahoton, wani koci ne ya fi tsorata? Ku gaya mana a comment section. Yayin da jaridar The Athletic ta bayyana cewa ɗan wasa Federico Valverde da kuma ɗan wasa Jude Bellingham sun samu ƙananan raunuka kamar yadda kuka sani a karawar da suka yi da ƙungiyar Mallorca. Sai dai kuma rahoton ya ƙara da cewa ana sa ran 'yan wasan biyu za su murmure kafin wasan ƙarshe da Barcelona za ta kara da su a ranar Lahadi, wato gobe kenan. Carlo Ancelotti yana da ƙwarin gwiwa cewa manyan 'yan wasan tsakiyar za su shirya tunkarar wasan na El Clasico karo na biyu a kakar wasa ta bana. Ancelotti da Los Blancos za su yi sha'awar samun 'yan wasan biyu domin buga wasan mai mahimmanci a gare su. To jama'a, ku gaya mana, musamman magoya bayan ƙungiyar Real Madrid, shin za ku yi farin cikin ganin 'yan wasan naku sun kasance a wasan da za a buga na hamayyar na El Clasico? Ku gaya mana a comment section. Sannan kuma duka duka a nan labaran namu za su dakata. Kada kuma ce ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ai duk ana tare.